Soyayya ba magana ba ce kawai, zuciya ce ke ken.
Mr. Harris.
Tun kafin na san ma ke kira soyayya, da sa akwai wani abu a zuciya, amma ban san sunansa ba sai ranar da na hango ki. Kallon ki ya koya min nutsuwa, murmushin ki ya sauya rayuwa. A hankali ba tare da hayaniya ba, na tsinci kaina tare da ke. Ba na bukatar tambaya, zuciyata ta riga ta amsa. Ba na neman hujja domin gaskiya tana bayyane. Zuciyata ta saki ba tare da tilas ba, ta kira sunanki a cikin shiru. Duk inda na dosa ke nake gani kamar haske a cikin duhu. Zuciyata ta saki ba don kyau kaɗai ba, amma don halinki da gaskiya. Mr. Harris yanke hukunci, soyayya ta tsaya a kanki. Naga mutane suna zuwa suna tafiya, naga alkawari yana tafiya, amma in na kalle ki ina ganin abin da baya sauyawa. Ba ki cika surutu ba, amma kin cika zuciya. A cikin ƙanƙanin lokaci kin zama wani mu'ujiza na rayuwata. Idan lokaci zai gwada ni, ba zan ja da baya ba, domin abin da zuciya ta ce ba a sauya shi. Zuciya ta saki ba tare da tilas ba, ta kira sunanki a cikin shiru. Don da na dosa ke nake gani kamar haske a cikin duhu. Idan duniya ta rikice, zan riƙe ki da ƙarfi. Idan kowa ya juya baya, ni ba zan bar ki ba. Soyayya ba kalma ba ce kawai, aiki ne da sadaukarwa. Ni na riga na ba da zuciyata ba tare da nadama. Zuciyata ta soki, ke ce mafita, ke ce farin ciki na gaskiya. Ko rayuwa ta canza fuska, soyayyarki ba za ta gushe ba. Zuciyata ta soki har abada, ba na ganin wani abu bayan ke. Mr. Harris ya tsaye inda ka a soyayya guda fanta yake. Ah, ba kowa ake ce ba, amma ke